Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Barkamu da sake saduwa a cikin shirin na mai tarin albarka, wato Haji Kiran Allah, shirin da muke tattauna akan darussa da musulmi zai amfana da su daga wannan babbar ibada, wato aikin haji. A cikin wannan shirin ma ci gaba tattauna da babban malam, wato Prof Ibrahim Abdullahi Rijiyar Lemu daga tarayyar Najeriya. Prof, muna sake maka maraba a cikin shirin.
Assalamu alaikum warahmatullahi Barakallahu fiik.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Prof, idan masu kallo da sauraro suna bibiyan shirin sau da kafa, mun tattauna akan waɗansu fa'idoji da waɗansu darussa da musulmi kan amfana da su a cikin wannan babbar ibada, wato na aikin haji, wanda a cikin shimfiɗa da ka mana a zama na baya na ko kafin shine akan cewa aikin haji akwai darussa, akwai alfanu daban-daban hatta a ɓangaren lafiyar mutum. Sannan a ci gaba tattauna haka fito mana da bayanin cewa yadda kamar aikin hajji ya zo ne ya tsara wa musulmi rayuwar shi, ya saita shi yadda ya kamata rayuwar shi ya kasance a cikin tsari da sauransu. To kaga hatta ta maganan shi lafiya din, wannan tafiye-tafiye da ake yi, waɗansu mutane suna ganin cewa kamar an wahal da su, ka kusan amfani ne na lafiyansu, wanda wani a gida hatta aski in zai je sai ya hau mota, Baya tafiyan kafa.
Sai ya mota. Haka dai.
To in yi tafiyan kafan nan, a jikin shi ma sai ya ji cewa akwai canji, wanda in ya zo sai a ce Turawa sun ce ai kullum a dinga exercise da sauransu. To gashi addini ma ya koya maka ka dinga motsa jiki domin ka samu ainihin lafiya. Prof, yau da wani darasi za mu tashi a cikin wannan tattauna insha Allah?
To, darussan da suke tattare da aikin hajji suna da wannan babban abu na ƙari akan abin da muka taɓa. Shi wannan ɓangaren abin da ya shafi harkar lafiya ɗin da faɗe shi. Aikin hajji yana ɗaya daga cikin makarantar da zaka amfana da shi. Makaranta ce za ta shirya maka lafiyarka. Lafiya aba ce mai matuƙar muhimmanci addini, don ita karan kanta na farko ibadar hajjin ma ba za ka iya yin ta in babu lafiya. Istita'a din akwai banda ta kuɗi da dama da kake da ita na ka wannan, akwai kuma magana ta lafiya ɗin. So lafiyar nan kamar wani abu ne da ake so a nuna maka cewar ɗan adam fa baya da za a iya morar duniyarsa da lahirarsa in ba lafiyar. Zai taɓa samun abin da yake so ba a duniya da lahira in babu lafiyar. Da lafiyar ake iya yin komai. Sama ma sallallahu yake faɗa a wani hadithi: ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh.
Faragh, na'am.
Akwai ni'imomi guda biyu wanda da yawa daga cikin 'yan adam ba sa amfana da su, ba sa morar su irin yadda ya dace, suna cutar kawunansu, suna yi wa kansu kwange, suna wa kansu rowa gurin amfana da waɗannan damammakin da Allah ya ba su. Ni'imomi ne guda biyu: as-sihha, lafiya, wal farag, da yalwar lokaci da mutum yake da shi. Daga akwai abin da ya kamata mutum ya yi shi. Na farko, ita karan kanta siha din, amfana da ita din ta ɓangaren kiyaye ta tukunna, aljanibul wiqa'i, kiyaye ta, kare ta daga dukkan abin da zai zo ya fada mata. Sannan kuma aljanibul inma'i, haɓaka ta. Ta zai haɓaka lafiyar nan tashi bayan ya tsare ta ba ta samu matsala ba daidai iyawarsa, sai abin da Allah masarki ya kaddara masa. Wannan kuma wani abu ne daban. Amma wani abin za ga ai da kanmu mu muke jawo kanmu abin da lafiyar tamu za ta taɓu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, ƙwarai.
Ciye-ciye, shaye-shaye, zama haka nan ba tare da tsari ba, wanda duk waɗannan za gani mu muke jawo kanmu.
Hatta lokacin da ya kamata mutum ya ci abinci ma lokacin bai kamata ya ci ba.
Cin of course Gari ya ga in mutum ya zo ya tsara wani abu a ce kai wani kafiya boko.
Mutum ya ɗiba Malmalan tuwo guda bakwai ya koma kwanta.
Wani shirme ne. Ɗebi tuwo, Ka gama ɗiban tuwo ka bi shi da fara.
Kaga ai ba za su zauna lafiya ba. Ko ya kwanta bacci.
Sannan can dare zaka zo sai 11 zaka kwanta bacci, kuma ka je ka bi shi da tsire.
Kamar kasuwan gwari.
Ko kwanta take ko kana gamawa ka bi shi kuma da karfai da yogurt ko Habib. Ka ƙara wanda ka ji mutum ya yi gyatsa ya ce yawa alhamdulillah, kai kuma sai faɗi kuma. Shike to kaga irin wannan ka jera shi kuma ya za ka samu lafiya.
Musamman alhazai ma an san samu shinkafa kazan nan da
Yawwa, to ai shi ne duk zamu zo nan gurin ai. Kaga janibu ka'i, sai janibi inma'i, yadda zaka haɓaka ita karan kanta lafiya. Akwai abubuwan da zaka yi na haɓaka ta: sanin me zaka ci, sanin me zaka sha, sanin lokutan da zaka yi wannan. Kowane irin abinci ya kamata ya zamo kana da ilimin shi, me ya kamata ka fara ci tukunna. Ganyayyaki ɗin nan ba su muhimmanci gurin ciye-ciye da sauransu. Yana iya abin da ke taimaka lafiyar, sanin lokacin da zaka ci, me zaka ci, da makamantar irin waɗannan abubuwa. So kaga Wannan duk yana cikin sanin me mutum ya kamata ya yi na moran lafiyarsa misali. To kuma musamman aikin hajji, sai ɗan adam yana buƙatar wannan. Kuma dama makaranta ce da take gamammiyar makaranta, in ka shige ta wani darasi ne, horo za ta baka na musamman tsawon rayuwarka gabaki ɗaya.
Assalam.
Don musamman aikin hajji sa ga darasan cikin sun yawa a cikin ta ai. So wani ba maki in ya je makarantar na fa sau ɗaya a rayuwarsa shikenan, iya sau ɗaya ce.
Ya salam, ya salam.
Damar sau ɗaya za ta iya zama man istata ilai sabila ɗin nan.
La ilaha illallah.
To fa sau ɗaya ce. Shi aka zo aka tara maka darussan gasa nan.
Ya salam, ya salam.
Ka kwashi duk wanda zaka kwasa, ka ɗebi duk wanda zaka ɗiba. Ba mamaki wannan course ɗin da ka shiga shine na farko, shine na ƙarshe, ba ka ƙara dawowa ba, ko da kana da ranka da lafiyar.
La ilaha illallah.
Wasu abubuwa na rayuwa za su zo su dabaibaye ka, ba za ka iya Wani zai ga lafiyar, ga komai, ga shauƙin kana da shi, amma babu kuɗin.
Ƙwarai da gaske.
Wani ga kuɗin ga kaza, babu lafiyar.
Ga kuɗin ba lafiya. Ayya, ayya.
To shi sa ga sanan ne ɗiba ce. Shi sa za ka gani matakin farko wani magana harkar lafiya, tsafta. Shi za ka gani cikin tsarin aka zo aka hana muhrim ba zai yanke farcensa ba. Ma'ana yau a lokacin da ya shiga harkar ibadar umara ko aikin hajji, har sai wasu kwanuka da aka wannan. In umara ce sai ka sauƙi. In magana aikin hajji ne, daidai wannan lokacin ba za ka yi wannan ba har sai lokacin ranar sallah tukunna. Amma daga 8 ga wata zuwa 10 ga wata dole ne ka kame. So kaga nuna maka kenan me dole ka yi tattalin harkar tsafta kafin wannan lokacin saboda lafiyarka.
Ƙwarai da gaske. Haka.
Aka taho maganar wanka, duk da shi wannan ba wajibi ba ne ba misali. Tsaftace jiki abu ne na maganar harkar lafiya.
Ƙwarai da gaske.
Tsaftace jikinka da makamantansu. Jin abu mai ƙanshi da tasirinsa a ɗan adam, ƙwaƙwalwarka da jikinka da yanayinka gabaki ɗaya. Masu sallan kalli lokacin da ya harama sai da sha turare a jikin shi. Sai da Aisha take ce har mun kasance muna ganin ga abin turaren nan a jikin shi, turare mai ƙanshi. Saboda me? Ibada ce da take nuna maka harkar lafiyarka tana da matuƙar muhimmanci.
Ƙwarai. Kuma za a cuɗanya da mutane, kar a dinga cutar da su.
Kowane lafiya cuɗanya da mutane, Kar ka cutar da su, hancinka kuma kar ya ji maka abin da zai iya cutar da kai kai ma. Sai ɗaya daga cikin abin da za ka ga wannan, ka ga wasu alhazan malam buji buji malam, ka san an tono su daga rami, ya wuce ta nan gurin, ka ji wani yana musamman wani yana da irin mai ake ce musu masu wannan ɗin ƙashi ɗin nan.
Body odor.
Yau wato za ka ga yana giftawa malam yadda ka san wani wannan abin, shi kansa yana cutar da kansa kuma yana cutar da wasu. So ka ga maganar a irin wani yanayi ba da ka samu lafiya ingantacciya.
Ƙwarai da gaske.
To so ake a nuna ma a tsaftace ka, na maka harkar na alaƙar tsafta tana alaƙa da lafiya kai tsaye. Sannan wannan dawafi da zaka zo ka yi ɗin nan, wannan kewayen ai ba haka na aka yi wannan ɗin shi ba, ibada ce mai zaman kanta, tauhidi ne a nan gurin da sauransu, banda ɓangarorin darussa na ibada, na imani, na aƙida, na kaza na kaza da zaka cire. Sai sa akwai maganar lafiya ɗin karan kanta. Wannan kewayen da zaka je kai ta yin shi, ai ba wani haka nan ka ce ma kawai ka kewaya ka je kai ta dawafi ba haka nan kawai saboda a wahalar da kai. Akwai manufa. Allah sarki ba yadda za a fayya shar'anta mana abu haka nan kawai kawai ba fa'ida, ba zai yi ba. Da Allah ma sarki ba wasa ba ne ba, ko baya wasa a sabgoginsa, ko bai halitto mu duniyan nan ba dan wasa. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, abinda fa yake faɗa kenan, kuna tsammani mun halicce ku ne, kun zo wannan duniya ne saboda wasa? Hasha lahu subhanahu wa ta'ala.
Subhana.
To babu yadda za a shar'anta mana abin da ya kasance wasa ne wallahi. Ba yadda za a shar'anta mana abin da ya kasance kawai ba wani Maghza, ba wani fa'ida a cikinsa, ba zai yi ba.
Manufa.
Hasha lahu subhanahu wa ta'ala. Naka dawafin nan, banda ɓangaren da zaka mora na addini, lafiyar ka kaɗan kanta ba ƙaramin abu ne ba. Duba gani waɗanda suke ƙoƙarin tsawon kwanukan sannan suke wannan ɗawafin, duba ga irin lafiyar da suke samu, jikinsu nauyinsa sai ya ragu.
Ƙwarai, ƙwarai.
Wani nuna maka cewar ka saba da wannan abin ya zama maka daidana, ka samu lokacin da zaka cire a cikin rayuwarka ya zama kana motsa jikinka, domin yana ɗaya daga cikin manyan abin da suke jawo lafiya ta inganta, ta bunƙasa, ta haɓaka, shine motsa jiki. To bayan an maka wannan, kamar ɗan somin taɓa ne aka maka, training ne ake maka, gaɓoɓin naka da suka riƙe ba sa motsin, Ka zo ka yi ɗawafi, ka sa guda bakwai ne nan, ba shi da wahala, nan da nan ka gama shi. Za ka ce maka to ka tafi kuma sa'ayi, tafiyar ta fi tsayi. Kaga sai aka fara maka gradual wannan.
Kwarai ƙwarai.
Domin nuna maka in can Moses ɗinka da sun riƙe, ba za ka in aka zo aka fara ma da sa'ayi, wannan doguwar tafiyar wani zai iya cutuwa.
Wani zai cutuwa tabbas.
To an nuna maka lafiyar ka tana da muhimmanci din. Bayan ma'ani na shi wannan yana ɗaya daga cikin abin da aka ciro shi. Ba wai mun ce shine maksad ƙashin baya na shar'anta ɗawafi da sa'ayi ba shine maganar lafiya. A'a, yana shigowa ne taba goyawa ne a cikin manya-manyan abubuwan. Shine dama sha'airullah ne, kuma darasi ne na ibada da tauhidi, kaɗai ta Allah a cikin shi da makamantar irin wannan abubuwa wanda mutum zai samu na ma'ana. To a cikin wannan kuma riba kafa ce, shine magana harkar lafiya ɗin nan. So ka duba ga irin wannan sa'ayin tafiyar, duba ga mutum duk irin yadda jikinsa sai ya motsa, ko ina jikinsa zai zo ya wannan din. Ka tafi daga Safa ka taho Marwa, daga Marwa ka taho, kai wannan sau bakwai, kaga mutum ya gama jikinsa ya tilis. Ba kana zuwa gida kai wanka kuma sai ka ji ka wani Jikinka ya sake, ka samu damar da zaka zo ka ci gaba da harkar ibada da makamantar irin waɗannan abubuwa.
da shi jiki ya sake tabbas.
So haka kuma wannan je ka dawo da zaka yi ta yi akan tsakanin Muzdalifa zuwa gurin jifa, babu mota. Duk da ana ta ƙoƙarin a sauka saboda masu rauni da waye da sauransu, harkar train, harkar waye, amma matsalar yawan mutane ba ya kai ba za su iya ko 1/10 na mutanen ba sa iya wannan. So kaga shi karan kansa wannan motsin harka ce ta maganar lafiya. Wannan ke nuna maka cewar harkar motsi a irin ibadar aikin hajji an shar'anta shi saboda wasu abubuwa na samun yardar Ubangiji da sauransu. To kuma fa ka sani akwai ribar kafa na magana harkar lafiya, shi ma yana taimakawa gurin wannan. Yanzu ka duba gari duk irin wannan, ko a VIP aka tsaya kai maka take gurin zaman ka a Mina, sai dai katako gurin jifan nan. Ba a zuwa da shi da mota.
Ina.
Kuma tafiyar za ganta tana da tsayi. So wannan kadai za ka yi shi nan jikinka yadda zai yi wannan ɗinsa. To kaga wani tadrib ne ake mana. Sannan na biyu, mun faɗe shi ɗazu, yana da kyau mu ƙara nana da shi, mu'amala da mutane zai gogar da kai a rayuwa. Dan galibi mutane ba ka sanin halayensu sai ka yi tafiya da su. Kana so ka fahimci waye mutum, to ka wannan. Kana so ka fahimci haƙurin mutum da ɗabi'unsa da halayyarsa, ka yi tafiya da shi. A halin tafiyan nan ne abubuwa da yawa za su fito, san kanshi zai fito. Za a zo matakin da za a zo abu ne gashi kuna da yawa amma ba zai kai, ba zai iya kai kowa ba. To a nan ne za ka fahimci waye mutum. Wani duk irin abotan, duk irin zumuncin da aka kulla, ana zuwa shi kansa zai fara wannan. Ta sa wasu daga cikin magabata suke magana, in kana so ka fahimci mutum to ku yi tafiya da shi. Nan zalamarsa za ta fito yana da ita, nan kwaɗayinsa zai fito, san kanshi zai fito, gaskiyar shi za ta fito, amanarsa za ta fito. So na ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu amfani da shi, fahimci yadda za ka mu'amala da mutane, ta ɗaya daga cikin abubuwa. Mutanen nan su ne shaidun Allah a ban ƙasa. So da yawa za ka gani ana samun matsala gaskiya, mutane ba sa iya jurar irin waɗannan abubuwa na mu'amala da mutane, musamman mu'amala kyakkyawa. To yana ɗaya daga cikin yanayin mu'amalar wanda shi sa manzo sallam ai kaga. Sannan abu na gaba, maganar harkar darasin da ke da alaƙa da sanayya. Wai Hausawa suna cewa sabo da maza jari.
Jari, na'am.
Masar ya kulla wannan alaƙar wajen da zai yi aikin hajji, ka duba aka yi shela, aka sanar, mutane daga ko ina a lokacin da aka ringa tahowa. Misali haka aka zo aka zauna, aka haɗu, aka san juna, aka ƙara fahimtar wannan, aka fahimci al'ummar nan dunkule take guda ɗaya. Na ɗaya daga cikin manyan babban abin da yake ya kamata mu amfana a ɓangare na zamantakewa shine san juna da ƙaunar juna a matsayinmu na musulmi a duk inda muke a duniya. Ka ringa ji wannan musulmin da ke ƙasar Bosnia, musulmin da zai taho daga Rasha, zai taho daga Ukraine, wanda zai taho daga America, wanda zai taho daga Nigeria, wanda zai taho daga Mali, daga Burkina Faso, ko ina ka ringa jinsa wani yanki ne na jikinka.
Matsalarsa
matsalarsa matsalar ka ce, matsalar ka matsalarsa ce. So wannan abin muka sami aikin hajji yana ƙoƙarin ya jassada mana wannan abu.
Kuma mazahir ɗin wannan abu yana wannan. Na farko, guri ɗaya ake zuwa ake ɗawafin nan, Ka'aba guda ɗaya ce a duniya. Inda an ga dama sai a yi ta a kowane gari.
Kwarai, kowa sai nasu.
Kowa ya sina su, amma aka ce a ku zo nan, nan za ku haɗu. Na nuna maka cewar akwai haɗin kai da ake so ku samu. Aka zo Mina ɗin nan, guri ɗaya nan a duk maka iya nan aka sha tala ɗin, aka ce ga inda za ku je, nan za ku je ku taru ku zauna. Aka zo Arafa ɗin, aka zo aka ce gashi nan, daga guri kaza iyakar ta ga da guri kaza zuwa daga guri kaza za ta ke karewa. Naka kowa so ake ranar ne ya zamo yana wannan gurin da a sami unity. To haka ibada take gaba ɗayanta. Aka zo aka ce kuma maza kaya iri ɗaya za ku sa gaba ɗaya, ba magana wannan ya saka shadda, wannan ya sa fulda, wannan gezina, wannan exlexio, wannan malles, ba wannan kwata-kwata, babu wannan. Magana ce kawai ta kwarjalle da gyauto fari ya samu kawai. Wannan shine kowaye kai a ce ka cire kayan jikinka, under waist ɗinka duk ka cire su, ka koma asalin yadda in ka mutu haka za ka yi ka kabari. So nuna maka na farko akwai unity a cikin abu, kowa ɗaya kuke da shi addinin Musulunci. Wanda ya ɗara ka kawai shi ne da fi jin tsoron Allah, kuma wannan ba a ba da shi a hannuna, a hannunka, a hannunsa ba. Wanda zai wannan jajin ɗin in ba Allah ba.
Wasu Allah, Prof, ikon Allah da kake magana akan yan uwantaka na Musulunci da sanin sabo da maza jari da sauransu. Cikin ikon Allah zai yi wuya a ce mutum ya je aikin hajji ba ka ga ka samu wasu mutane da kuka san juna ba, kun exchange waya, mai ƙarfi, a ci gaba da zumunci.
A sosai. Kuma a ci gaba da zumunci. Ne za akwai mutane da yawa muna zumunci da su, ya ka san yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma a hajjin ne Aka haɗu.
Hajji aka haɗu, tabbas.
Ina jin sa a jiki sosai kamar yan uwa, su ma haka. Matsalar su ta taso za ta wannan matsala ta in ta taso misali ta su ci aikin hajjin kuma aka haɗu. Ai wannan liyashhadu manafi alhum din kenan ai. A cikin shi akwai wannan ai. So kaga yana ɗaya daga cikin abubuwan wannan. Wannan mazahir na unity gaskiya addinin musamman ga musulmi yana ɗaya daga cikin darasi mai matuƙar girman da ya kamata gaskiya mutane su amfana da su. Da haka mu saki junan mu, saki ranmu da yan uwanmu musulmi, mu bibiyi me suke ciki, tambayar ƙasa halin da musulunci ke ciki a irin ƙasashen da aka haɗu, ba kawai a gaisa shi kenan a ci gaba da wannan.
Prof, daga cikin darussa nake tunanin a cikin aikin hajji, ba sai za mu kalle shi ba, darasi abin da ya shafi ɓangaren rahama da tausayi. Za ka cewa zai wuya ka wuce musamman a Mina da sauran wurare, za ka tsofaffi sukan samu, sukan ɓata wani lokaci, mata ne ko maza da sauransu, wani za ga akwai bambancin yare ma da harshe da sauransu. Amma zai wuya kaga an bar wannan bawan Allah, sai kaga an taimaka mishi ganin cewa an haɗa shi da
To ai ibada ce ta gina akan haka ai. Ai wannan kuma duk yana haifar, yana bayuwa ne zuwa ga abin asalin wancan. Kowa a gurin nan so yake ya tabbatar da cewar ɗaya muke a duniya gaba ki ɗaya. Ba da za a kawai don na ga wani fari ko ja ya ɓata, ina baki ringa jin cewar wannan kawai bara ƙyale shi. Ba da za ina tafiya in ga gashi zai faɗa rami, ya ɓata hanya, zai je ya halaka, kawai saboda baki ne ko ja ne kawai ƙyale shi, ba zai yi ba. Aikin hajjin wannan haɗuwar da muke da shi ɗin nan, manufar mu duk ɗaya ce gabaki ɗaya. Mun muka zo wannan neman yardar Ubangiji muke. So haka duk wani aiki da zai sa kuma Allah nan yarda da mu a wannan gurin za mu yi shi. So yasa da ɗaya daga cikin wannan abin ai hidimta wa mutane ai yana bayuwa ne bisa tausashinsu, tausayinsu da jin kansu. Kana jin cewar dole ne ka tausaya musu wahalhalu da makamantansu, kamar yadda kake faɗa ne. A guri za ka gani a zo a buɗa maka, mutum ya zo yana tare da wannan, haka mutane za su taso a zo a zauna, damuwarsa a ƙoƙarin magance masa ita. Baka san shi ba kai wani ba, amma hankalinka zai tashi in ka gan shi ya shiga cikin wani yanayi, sai an kawo masa ɗauki da makamantan irin waɗannan abubuwa. To ya kamata ya kasance ba wai a iya Makka ba ne kawai ko a Mashair ko a Madina, ya zama wannan abin darasi ne za mu amfana da shi. Haka kai ba Alhaji, in ka dawo mu'amala ka ta canza, wani tausayawar, jin cewar abin da ya shafi wane ya shafe ni, tsayin daka game da matsalar wani in ta taso, in dai kana da dama daga sai ka warware musu kamar yadda kake yi a can ɗin nan. To haka ake so ka zamo ka lazimci wannan abubuwan.
Ya salam, ya salam.
Ya zamo rahama da jin kai da tausayi ɗin nan ya cika zuciyarka a mu'amalarka da iyalinka, mu'amalarka da 'ya'yanka, Mu'amalarka da maƙotanka, mu'amalarka da waɗanda suke ƙasanka, ma'aikata da khadam da waɗanda suke maka aiki da sauransu. To sai ka ga rayuwar gabaki ɗaya ta tafi. So aikin hajji, kamar yadda ka faɗa, dokta, wallahi makaranta ce da in za ka zauna ba ka iya ƙalailece, ba ka iya tiƙe darussan da suke cikinta.
Kuma Sheikh, tunda muka ce a abin nan, darussa da ake ɗauka aikin hajji, wato kamar an shiga makaranta kenan.
Makaranta ce.
Dan a makaranta ake ɗaukar darasi, kuma amfanin ilimi ake da shi.
Makaranta ce. Yawwa.
So wannan ilimin da aka ɗauko aikin hajji, amfanin shi shine a zo a sa shi a abin nan, harkokin mu na yau da gobe.
So wannan shi Ai shi ne dama ɗaya daga cikin abin da malamai ai kaga duk irin waɗannan makarantun da ake shiga, muna da su ai a cikin kwanukan shekara. Muna shiga makarantar Ramadan.
Haka, tabbas.
Kwana 30 ne, training ne za a je a baka na musamman, wani shine za ka amfana da shi tsawon rayuwarka. Ashir Zulhijja da aka tashi sai aka fara maka ga wanda yake da zai je hajjin ko ba zai je din ba ma, sai aka ce ga su kwana 10 su ma wani course ne za ka zo ka yi su shi ma. Su ne fiyayyun Aka kira su fiyayyun kwanuka na duniya ma gabaki ɗaya.
Ana yawaita aiki alheri.
Shi ma makaranta ce ta kwana 10, amma haka za ka rayu da ita tsawon shekaru, tsawon kwana 360 da wani abu na shekara. Wata shekara ta ƙara dawowa ka ƙara jaddada wannan darussan. So haka, to haka ita ma aikin hajji wata makaranta ce gabaki ɗaya ta za ka shige ta. Ko dai ka ɗauke shi da faɗi ashhurul hurum ɗin, ashhurul Hajj ɗin gabaki ɗayan su misali, ko kuma ka ɗauke shi da a tsuken su ran 8 ga wata zuwa 12 ko 13 ga wata.
Wani kwanaki. Na'am.
Haka baki ɗaya ba su fi kwana 5 ba. To wata makaranta ce ta kwana 5, amma yadda za ta bi ta maka garan bawul a rayuwarka, ta saita maka duniyarka, ta saita maka lahirarka, ta saita maka mu'amalarka, yana da yawan gaske.
Ya Rab.
Wanda in ka yi shi kwana 5 ɗin nan, rayuwarka ce gabaki ɗayanta. Saboda ita ibada da kamar yadda muka faɗa, ita sau ɗaya ce fa aka farlanta ta. Za ka yi sa darussan da ake so ka samu yasa suke da yawa. Sallallahu alaihi wasallam, ka duba ka gani abin da zai ƙara tabbatar maka da wannan abu. Da ya zo aka gama wannan aikin hajji, an zo za a tafi, an taho tawaga, an fara fitowa, sai da aka zo Mafraq, wurin da kowa zai kama hanyarsa, yan garuruwa duk za su watse, sai ya tsaya kuma sai ya yi musu wannan. Aka yi, sorry, tun ma akan tun ranar Arafa.
Na'am.
So da kowa yana wannan gurin.
Ƙwarai da gaske.
Ba wanda baya nan, kowa yana zaune a nan gurin. Ki tashi ya hutuba, hutuba sannan ka duba ka ganta, ba abin da bata kunsa ba. Alaƙar mutum da Allah, alaƙar mutum shi a karan kansa, alaƙar mutum da iyalinsa.
Ya salam.
Ya yi wasici ga mata saboda muhimmancinsu a rayuwa. Ya ja hankalin mazaje kan su ji tsoron Allah akan matattakunsu. Ya ja, ya yi huɗubar ta shafi su karan kansu mata game da yanayin wannan ɗinsu, iyali da duk abin da yake shafar wannan abubuwa na rayuwa haka. Sannan mu'amala ta yau da gobe ta mutane tsakani. Inna dima'akum wa amwalakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Ka duba gani alaƙoƙin haka ya ringa tafiya da su gradually. So da wani darasi ne na rayuwa gaba ɗayanta a wannan mawqif ɗin. Kuma kaga shine hajjinsa da yayi na ƙarshe wanda daga shi bai ƙara yin wani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Darussan wasu daga suka tafi su ba san haka suka bi shi, bayan su ba su ƙara dawowa hajjin ba.
Allahu akbar.
Amma me manhaj ne ya zana mana, wani tsari ne na rayuwa ya zana mana, wanda in mutum ya bi shi a wannan huɗubar tashi da ban kwana, rayuwar ka ce gaba ki ɗayanta. So haka shi sa kamar da faɗa, makarantar aikin hajji tsakani da Allah makaranta ce da ba ka iya ƙure mata.
Insha Allah.
Fatan mu dai shine duk wanda Allah ya hore masa ya je ko ya taɓa zuwa, ya halatto wannan darussan da ake ɗebowa. Galibin mu gaskiya zuwa muke yi kawai, wasu daga ciki Allah dai mana afuwa ya mana gafara.
Amin ya hayyu.
Rahamar Ubangiji ce kawai take ɗawainiya da mu.
Allah.
Amma ba ma yin abin da ya kamata gaskiya a aikin hajji. Na farko ita kanta ibada ba ma tsaya a yi ta yadda ya dace. Sannan kuma darussan da suke to ba ma ka yi ta ma yadda za ta maka amfani ba, har ta maka tasiri a jikinka.
Prof, dama shine amfanin kawo irin wannan shirye-shiryen domin mu ƙara kusantar da abin gare mu da kuma alhazai da kuma wanda ba su samu damar zuwa ba. Mutum idan ya samu damar zuwa ya je kinkari ibadan nan yi ta yadda Bi
Ya ta yadda ya kamata. Kuma neman ilimi, ka farka nemi ilimin ta kafin ka shiga. Bayan ka yi guzuri na dukiya, guzuri na lafiya, guzuri na tsoron Ubangiji, tsoron Allah, ka yi nufi Allah da ibada da shi karan kansa, ba maganar wai ka tafi a sai maka Alaji ba ka sa haƙori. Yasa za ka da yawa sun malamai suna ga sa haƙorin ba shi da wani amfani. So da ba wanda za ka je ka nuna kayan aikin hajji. So amma ga harkoki ka san na rayuwa, Ba za ka haramta shi ba misali. Ba akwai wasu malamai suna ganin cewar sashin ma haƙori makaruhi ne. So zai iya kaiwa ga riya, Ɓata maka aiki da sauransu.
Riya, na'am. Ɓata aiki, mutum ya gama wahala
kuma duka gama wannan wahalar, kaga dai an zo darasin da ka rusa su duk da kuka amfana da su ba.
rusa
So gaskiya Allah saka gidan TV Afirka TV tana ƙoƙarin bibiyar alhazai. Muna ganin ƙoƙarin da suke tsawon shekaru gaskiya, masha Allah. Lungu da saƙo na duk fito da wani abu wanda zai ja hankalin mutane su iya amfana da ibadar aikin hajjin. Gaskiya Afirka TV, masha Allah, suna wannan ƙoƙarin. Muna fata Allah saka muku da alkhairi, ya ƙara ƙarfafa ku akai.
Amin ya Allah.
Mutane kuma gaskiya galibi dai yanzu an yanke musu hanzari. Ilimi yanzu yayi yawa.
Alhamdulillah.
Zaka tafi ibadar aikin hajji, ba dalili zaka tafi cikin jahilci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ga malamai nan, ga karatuttuka nan, ga abubuwa nan.
In baka ji Bita ma gashi a gidajen rediyo da gidajen talabijin.
Ga bitoci kuma alhazai suna yi. Wanda muna ƙarfafa a ringa zuwa wannan bitocin, suna da matuƙar muhimmanci. In ma baka samu zuwa din ba saboda uzurruka na rayuwa, ga gidajen TV na gidajen rediyo ana ta yi da sauransu. Ga littattafai ana ta buga su yanzu, ga wayoyin nan yanzu Allah ya sauwaƙe, duk da dai abu a hankali harkokin wayoyi, alghath wa samin ne.
Kwarai, in ba an ba a tantance, an Na'am.
Da yawa sai an tantance. Akwai na shirme wanda za su zo kuma su dora ka akan wani tsarin da ba na daidai ba, ya saba wa Allah, ya saba ma manzo sallallahu so amma kaga ba dalilin da mutum zai zo gaskiya yana rayuwa cikin jahilci.
Sallallahu alaihi
Sannan ya tafi kuma ga abubuwa ana ta bibiyar sa can, malamai ana ta wannan. So duk ba wani abu ne, kwaɗayin ya samu wannan alkhairi ne.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwaɗayin ibadar ya zamo ta masa tasiri, ta canza rayuwarsa.
Na'am, na'am.
In za a je duk alhaji zai canza, zai amfana da wannan, ya yi guzurin wannan karatuttuka, wannan darasan da ya amfana da su, wannan yayi, wannan ya, to al'umma gaba ɗayan ta canza za ta yi.
Gaskiya ne. Haka.
So duk dai wannan za gani 60,000 sun tafi, 70,000, 80,000, duk yawanka, yawan mu, duk shekara ana samun 60,000, 70,000 suna canzawa. Wannan canzawa su zai shafi duk wanda suke ƙarƙashin su ne su ma.
Gaskiya ne.
Zai ringa bin roots. So za gani al'umma gaba ɗayanta automatically za ta canza ne.
Masha Allah.
Amma galibi za gani ba fiya faɗakuwa da irin waɗannan darussan ba gaskiya. So muna fatan Allah masa sai saka muku da alkhairi bisa tunanin ma kawo irin wannan abu.
Amin, Prof.
Ya nuna cewa gaskiya kuna tare da al'umma, kuna bibiyar me al'umma suke buƙata na damuwoyinsu da abubuwan da ya kamata ya iya ciyar da rayuwarsu gaba.
Insha Allah.
Allah saka muku da alkhairi. Allah ƙara ƙarfafa ku. Allah masauki ya sanya wannan ayyuka da ake yi shine sanadi na shiga gidan aljanna.
Amin,
So kowa kullum ya lima khuliqa lahu.
Amin, amin.
Wani can ta hanyar kasuwarsa zai shiga aljanna, wani ta hanyar karatu zai shiga aljanna, karantarwa, wani ta hanyar aikin asibiti, wani ta hanyar kanikancinsa ma zai shiga aljanna.
Gaskiya ne.
Ko kuma ba ta hanyar wannan harkar media, harkokin nan da ake ta ne kuma ma aljannar insha Allah ta'ala. Allah dai ya haɗa mu a gidan aminci, gidan aljanna gabaki ɗaya, gafarta mana zunubanmu.
Amin ya Allah.
Allah mara sai sa a yi aikin hajji karɓaɓɓe lafiya, a je a yi shi lafiya, a dawo lafiya. Allah ya karɓa.
Amin.
Sannan yan uwa da ba su samu tafiya ba su kuma Allah ya karɓi ibadojinsu da za su yi a waɗannan kwanuka guda 10 na farkon watan Zulhijja.
Amin ya Allah.
Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muna godiya, Allah saka alkhairi, Allah mai gida lafiya.
Jazakumullahu khairan.
Masu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi, kasance muku tare da mu a cikin wannan shiri da kuma sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa a tashar Africa TV 3 da kuma Salam Africa Radio. A madadin abokan aiki na suka taya ni gabatar da shirin, nake cewa ku ci gaba kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.